Ku ji labarai na tasewa yi bulu, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai, YouTube ta zamani in tun gote lodo, mai tambaya ka gane waye bulo. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Dan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka yi Salim ya tsaya yana kallon ta. Kawai sai wani shashi na zuciyarsa ya tausaya mata matuƙa. Ne yadda tana 'yar musulmai, amma ba ta zani kan addinin ta, nan ne muka tsaya, in za mu ci gaba. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, "It's okay. Kina so na kawo miki karatun addini?" Da hanzari ta gyaɗa kai tana faɗin, "Eh, please." Bai mata magana ba illa miƙa mata hannu da yana kallon ta. Ita ma kallon sa take kafin jikinta a sanye ta saka hannunta bisa nashi. Ya miƙa da ita. Yana janye da ita har cikin toilet ɗin. Bai jira ta ko ina ba sai bakin sink. Yana faɗin, "Sake alwalanki na gani." Ba ta gama ba ta duka ta sake yi yadda ta yi. Girgiza kai kawai yake domin ita kanta alwalan bata iya ba, haukanta kawai take. Baya da ita. Kafin ya fara da hannun rigarsa yana faɗin, "Ki kalle yadda ake, kin ji?" Gyaɗa kai tai tana kallon shi yana alwala. Sai da ya mata sau uku, kana ta sake yi sau ɗaya, normal kamar yadda ya yi. Murmushi ya mata na faɗin, "Tafiyar mu za ta daidaita, matuƙar kina da saurin fahimta." Haka suka koma ɗaki, da zuciya ɗaya ke koya mata sallah, yana mata bayanin komai daki daki. Bai samu damar koya mata wani abu ba, sai dai ya sa ta tarama duka sallolinta. Isha ne kaɗai ya ja musu jam'i. Bayan sun idar ya kalle ta na faɗin, "First abin da za mu fara shine gyara sallarki. Yanzu gobe zan saka a siyo miki ƙaramin Ƙur'ani izu 2 da sauran ƙananan littattafan da za su taimaka miki yadda za ki fara gane komai daki daki. Amma yanzu ki ci abinci ki zo na fara koyar da ki abin da ake faɗa yayin sujjada da kuma yayin ruku'u, zaman tahiyyar farko da na zaman tahiyyar na biyu da zaman tahiyyar sallama." Gyaɗa kai ta cike da gamsuwa, sai ta samu kanta da furta, "Thank you." Bai kalle ta bai ce, "No, gode ma Allah." Kallon shi ta yaran da bata ce komai ba. Tashi ce ta isa ga farantin da Ummi ta kawo mata. Kulan farko ta buɗe, ta iska white rice, sai kula ta biyu kuma miya ne wacce ta ji kaji kaɗan ta iba ta rufe sauran. Ta ji daɗin abincin sai ta cinye wanda ta ɗiba duka har da ƙari. Ta sha ruwa, yau an ci sa'a ba ta yi amai ba, nan ta bar komai a wajen. Amma ta kasa tashi, tana tunanin kamar bai kamata ta bar komai a wajen ba. Sai ta tuna tana gida, Hajiya ke ɗauke mata Costa da Mary. Za ta kallon shi da ita gaba ya fita ta, domin hankalinsa na kan wayar shi yana faman latse-latse. Filakar da tana da nata wayar, bata ma kunna ta ba sai gobe. Ganin yadda ta yi tsiro a waje ɗaya ne yasa ya ce, "Kin ga malama, in za ki zo na koyar da ke ki zo, in kuma kina ganin zai zama takura, zan kwanta ne." Jin haka yasa ta miƙe da hanzari ta izan gaban suna faɗin, "Gani ina so, please." Tashi da ƙarƙashin gidan da yake a ƙasa yana tankwashe ƙafafu. Tun kafin ya mata magana, tankwashe ƙafafuwanta ita ma. Kallonta yana nazarin ta kafin ya ce, "Kina buƙatar abin rubutu ko haka ɗalibin ilimi ke zuwa?" Wuƙi-wuƙi ta kafin ta yi magana, ya tashi ya ɗauko mata wani ƙaramin jota da pen. Shi kuma ya buɗe dirowar gadon shi ya ɗauko ƙaramin Alƙur'ani izu 60 ya buɗe yana faɗin, "Karanta min Fatiha tukunna ji." Gyara zama ta fara karanta ma yadda ta iya. Sai ta gama kana ya sake biya mata cikin taushin murya da ƙira'a mai daɗi. Ya mata gyara sosai cikin nata karatu. Sai da ya ta maimaita mata kafin ya fara karantawa tana amsawa. Bai ƙyale ta ba sai da Fatiha ta zauna bisa kanta sosai kafin ya karɓi jota ɗin da ya bata. Ya rubuta mata abin da za ta faɗa yayin sujjada da ruku'u da yayin zaman tayyar farko da ta ƙarshe, wato tayya da salatin Annabi ya miƙa mata. Yana faɗin, "Ki riƙa wannan ki dinga bita har ya zauna miki. Zuwa gobe zan fara biya miki ƙananan surori, kin ji ko?" Karɓa ta yi, bakinta na motsi, bai bari ta yi magana bai miƙe yana shafa kansa, ta faɗa toilet, ita kuma sai ta samu kanta da bin bayan shi da kallo, kafin ta furta a hankali, "He is so nice." Ta faɗa kafin ta miƙe tana faɗin, "Alhamdulillah na samu malam." Ta faɗa tana jin daɗin abin har ranta. Jotan ta duba tana zaune gefen gado, da ya mata rubutu cikin kalmomin Hausa, amma kuma da Turanci yadda za ta gane sosai. Har ya fito tana zaune a wajen, alwala ya ɗaura ya zo ya shimfiɗa dadduma, ya fara shafa'i da wuturi. Tun tana bin karatun har ta fara hamma. Saboda gajiya bata san sadda ta sulale bisa gadon ba. Tana barci. Bayan ya idar da sallar, ya zo ya gyara mata kwanciya, rufe mata blanket. Shi kuma bisa sallah ya da filo ya kwanta. Bayan ya tuɓe rigar jikin shi daga shi sai dogon wando. Tota na ta ya adana mata saman side drawer ɗin gadon. Addu'a bacci ya kwanta bayan ya yi ƙasa da hasken ɗakin. Washe gari, yau Salim bai samu fita masallaci sallar asuba ba saboda Malika. Bayan ya yi sallar, suna idarwa ya musu addu'o'i, sai ya ɗauko Ƙur'ani ya biya mata sura ɗaya, Suratul Nasi. Ya ta nanata mata har ya zauna mata.
Sai kuma ya koma ƙara nanata mata abin da ya rubuta mata jiya. Shi ma sai da ya tabbata ta iya wasu. Babu laifi, ya lura ƙwaƙwalwar nata tana ja, tana da sharp brain sosai yarinyar. Ya yaba mata ta wannan ɓangaren. Ba su tashi daga karatun ba sai ya sanar da ita yadda addini ya koyar da mu mu'amala da mutane. Ya sanar da ita babu kyau yi ma wanda ya girme ka rashin kunya ko magana gatsal. Kana ta koyi mu'amala da mutane da kuma girmama manya. Kuma yana daga cikin al'adunmu na Hausa Fulani taimakon manyanmu, da ko da mun ga suna wani aiki, yana daga cikin tarbiyya saka yi sunan wanda ya girme ka ko da bai haife ka ba. Kuma ya sanar da ita babu kyau girman kai ko isgilanci, duka haramun ne. Zalunci Allah ya hana kanshi, kuma ma bayan shi ya hane mu da yin shi. Da ƙarshe sai da ita ta yi istighfar ga laifinta na baya. Allah gafurar rahimu ne. Jinjina kai kawai take, tana jin daɗin maganar shi. Balle yadda yake mata magana cike da dattaku da kuma jarumta, babu alamun sanayya, kawai yana koya mata da taimakonta. Daga nan ya ce su dakata da karatun sai an jima da daddare. Zai ɗora mata daga abubuwan da suka wajabta wanka da kuma shi kansa wankan. Yana ƙoƙarin tashi ne ta katse shi da ta hanyar ce mai, "Malam, ina da tambaya." Ya ji ta sarai, amma sai ya basar. Bai sai laliba yana kallon lokaci kafin ya yana faɗin, "Ba suna na malam ba, ki kira ni da Salim ɗina kai tsaye." Murmushi ta saka mai mai taɓa zuciya, wanda sai da ya tsaya yana kallon ta. Matsa bakinta da tana faɗin, "Na sani ba sunan ka malam ba, amma a wajen Malika kai malami na ne, wanda yake ƙoƙarin tsamo daga duhu zuwa haske, mahaifina, amma bai tsaya ya koyar da ni yadda zan samu aljanna ta ba, tunda ban tashi hannun duka iyayena ba. Amma duk da haka ba zan ki jinjina ma daɗi na ba, domin shi ya ƙoƙarin min gata wajen tilasta na aurenka. Ban san da wani baki zan gode maka ba malam. Ko ma miye, ina maka fatan Allah ya baka mai saka maka fiye da yadda ka yi mun." Ta faɗa waye yana gangarar mata. Jikinsa ne ya sanyi, sai saurin koma ya zauna gabanta yana faɗin, "Kin yarda ni malamin ki ne wanda zai koyar da ke hanyar tsira?" Kaɗa mai kai ta tana sharɓa hawaye. Ɗaga fuska yana faɗin, "To ya zama dole, duk abin da nace ki yi ba gardama." Gyaɗa kai kawai ta alamar gamsuwa. Jinjina kai kafin ya ce, "Ki zama ɗaliba mai biyayya da niyyar neman ilimi, kuma mai biyayya a kowane lokaci. Sai kika Allah ya baki nasara kan abin da kike nema." Gyaɗa kai ta tana faɗin, "Insha Allahu malam, na gode sosai. God bless you." Ci da baki yana faɗin, "Ki tambaya ki barci ne a idona." Dukar da kai tana faɗin, "Dama game da abubuwan da na aikata a baya ne. Shi nake tambaya, duk Allah zai yafe mu?" Cikewa ya tsaye yana gyara zaman jallabiyar jikinsa yake faɗin, "Me zai hana? Kin manta karatunmu a baya? Na san da ke Allah gafurur rahimu ne, sai ki ta tuba zuwa gare shi tare da alƙawari da kuma yaƙinin ba za ki koma ga zunubinki na baya ba. Ki kuma yawaita istighfari. Allah shi kuma zai yafe miki." Yana gama faɗa haka ya haye gari yana lamje ido, don har ga Allah bayan shi ya gaji da zama. Ita kuwa nan ta zauna tana bita karatunta da ya koya mata. Sai ta gaji don kanta ta haƙura ita ma nan bisa zallayan barci ya kwashe ta. Bata farka ba sai ta ji Ummi na tashin ta. Kuma lokacin ne wani zazzaɓi mai zafi ya gama rufe ta. Kawai ya buɗe ido ba ta yi saboda zafin jiki. Gashi ta Ummi ta dafa tana sallallami. Fita ta yi ta je ta sanar ma da Abi, shi kuma ya kira Salim wanda already ya daɗe da fita. Malika dai rana haka ta wani da zazzaɓi, Hajiya Babba ta ce ita irin cikin ta kenan zazzaɓi da kuma amai. Domin yin rana tun cin komai tai, komai ta ci sai ya fito, dole ta haƙura da cin komai. Sai da yamma ne Ummi ta mata tuwo miyar kuɓewa. Sai gashi ko ta ji sosai kuma ba ta yi aman ba. Wani Ummi ta ita da Hajiya suna ɗawainiya da ita. Haka Abbi, bini bini ya leƙo yana tambayi ya jikinta. Ita ta ga gata gata a duniya. Sai dai wajen yamma ne ta da zazzaɓin ya barta. Ta rarrafa ta yi wanka ta sauya kaya. Ta yi sallar magariba. Sai lokacin Salim ya dawo cikin gari. Kuma bai manta ba ya tawo mata da abin da ya mata alƙawari. Qur'ani izu 2, sai Alari, sai Bagadaji, sai Fari wa Biba, da littattafan koyon baƙi da na koyon rubutu. Duk ya siya mata. Amma rana ba su samu damar karatu ba. Dan tunda ta ƙara cin tuwon da Ummi ta mata, sai ta gelaya amai, sai kuma zazzaɓi daga baya. Ta rashin imanin Salim sai da ya tausaya ma Malika. Karin yadda take bari da jiki saboda zazzaɓi, sai gashi saboda halin da take ciki bai iya kwana a ƙasan ba. Sai bisa gadon ya kwana kusa da ita, yana kula da ita. Duk da ba su haɗe da juna ba, kowanne yana gefe. Sai dai in yi tana haɗa ƙura, sai ya goya mata sannu, ya mai da kai kawai. A ransa yana ayyana jibi jibin nan zai koma bakin aiki, ba zai iya da wahala ba. Amma sai me, washe gari sai Malika ta tashi garas kamar ba ita ba. Sai kuma ranar ne ta kunna waya ta kira Dani. Da Hajiya suka gaisa, sun daɗe suna magana da shi. Suna ta ƙara ba ta haƙuri da umarta ta ta biyayya ga mijinta. A da ta sai ta sanar da shi ta fara zama cikakkiyar mace mai daraja.
Sai kuma ta fi so ta bashi mamaki ne. Har ta ba masu Ummi waya ta gaisa da Hajiya Binta cike da fara'a. Tun da ta ga ta samu sauƙi, sai ta duƙufa kan duba bitan karatunta. Tun ɗazu da safe ba ta Ƙur'ani da ya siyo mata, haɗe da sauran littattafai. Yanzu surorin da ya mata take so ta haddace. Maganar sallah kuwa, tuni babu abin da bata gane yanzu, sai dai abin da ba a rasa ba. Zaman shiru ya mata yawa a ɗaki, ta tattaro littattafanta ta cikin falon. Ta zauna, sanye take da riga da wando na Pakistan, red and black, sai wani red belt da ta yane kanta da shi. Gefen ta Hajiya ce wacce ke zaune tana kallon TV. Take kallo ita kaɗai, amma ba fahimta take ba. Wani lokacin Malika bata gane wani wajen ba, ita take nuna mata ta gyara mata ko ta tada ta. Hakika su Umme sun ji daɗi, ko ba komai ilmantar da ƴa mace ma lada ne, balle kuma abu ne mai kyau miji ya dinga karantar da matansa, domin sunnar ma'aiki ne haka. Ta duƙufa bitar karatunta, ta sallama daga saman kanta, tana ɗago kanta suka haɗa four eyes da mai kama da Salim. Sak, sai dai ta fi shi manyan idanuwa da ɗan ƙiba kaɗan, sake da wata ƙatuwar jaka irin ta baya ɗin nan, sai ƙaton trolley ɗinta wanda take janye da shi. Kallon kallo suka yi ma juna kafin Salima ta ɗauke kai tana yatsa na fuska. Wajen Hajiya ta nufa, ta faɗa jikin tana faɗin, "Oyoyo Hajiya ta, I miss you." Rungume ta Hajiya tana faɗin, "Kai Salimatu, Salimata, san da zuwa." Salima na dariya ta ce, "Yau Hajiya, ya gida? Kewar gida ya dame ni, sai kuma muka samu lambar shine na tawo gida." Kafaɗan ta zaba tana faɗin, "Mu ma muna shan kewarki sosai ma kuwa." Murmushi ta tana miƙewa daidai lokacin da suka haɗa ido da Malika, wata tun kallon da Salima ta mata ta muzanta, sai ta koma gefe ta raɓe kanta duke ta ƙura ma littafin gabanta ido kamar tana karatu. Nan ko ba karatu take ba, jikinta duk a sanyaye. Ganin sun ga har ido sa Malika ta ce ma Salima, "Ina yini, san da zuwa." One that look Salima ta watsa mata kafin kawai ta ɗauke kai, dan ta shaida tantiriyar matar ya Salim ce, domin Abi ya sanar da ya Marwan duk abin da ya faru. Shi ko Abi ya sanar ma da maganan ne, wato Sadiq, shi kuma ya sanar wa Fatima ɗin shi Salima, wacce kwata-kwata abin bai mata daɗi ba. Ita ba bata ga dalilin da Abi na takura ya Salim kan wata can banza jinin arna ba. Kan yadda ta mata ne sa Malika ta ji idan da sun kawo ruwa. Hajiya ta ga abin da ya faru, kanta bai mata daɗi ba. Ta kalli Salima tana faɗin, "Salima, baki ji matar yayanki na miki sanda zuwa ba ne?" Ta baki tai tana jin akwan take faɗin, "Wace?" Ta baya tana ɗan kallon ta cike da rauni. Ganin haka yasa Hajiya ta miƙa mata ta kuwa tana faɗin, "Uwarki ce." Baki ta tura gaba kafin ta gaba tana faɗin, "Auke fajiya baki ma mutum kawaicin marmari wallahi." Ta ƙwararren ta ɓace ganin an zage ta kan wata banza da Ummi ta ci kawai ko ta fito daga kicin. Rungume ta tana faɗin, "I miss you ma Ummi." Shafa kuma tana faɗin, "Likita na wasa da karatunta ko baki da aiki sai tawowa gida." Ɗan kafa ta fara tana faɗin, "Kai Ummi, fa muka samu na one week, kuma na yi kewan ku, shi yasa na zo ganin ku." Sakin ta Ummi ta tana faɗin, "Na ga alama. Baki tsayawa can ke karatu?" Tura baki ta tana faɗin, "Kai Ummi, ga kayan karatu na nan cike da jaka." Dariya Ummi ta tana faɗin, "Uwar zance, kin ganki Salima? Ba mai ka da ke a zance." Ita ma dariyan ta kilkale da shi tana nufar hanyar ɗakin ta. Tana faɗin, "Kai Ummi, mai kika dafa mana ne?" "Shiga ki gani," Ummi ta ba ta amsa. Har dariya ta tana faɗin, "Wani ban ga Abi ba, kuma ban ga malalacin ACP ba." Saki Ummi ta tana faɗin, "Ke wai ba na raba ki da sha'anin Salim ba ko? Sun fita shi da Abbi." Dariya Salima ta tana faɗin, "Kai Ummi, ba fa ni na saka mai suna ba, Hajiya ce ga ta nan." Ta faɗa tana nuna Hajiya. Hajiya ko abin da ta yi Malika na cinta. Kyawu baki ta tana faɗin, "Ƙwarai, ni na sa mai suna, amma sai na kira ta ya amsa don dole, kuma ko da ya jawo shi ban da kuwa, ke ko wallahi kika kira sa da wannan suna, da kaina zan ubarce shi da ya naɗa miki na jaki, tunda baki da mutunci." Ta faɗa tana kumfar baki. Buɗe baki Salima ta kafin ta kada kai ta wuce ɗakin tana faɗin, "Tabɗi jam, gandamemiyar budurwa, gandamemiyar budurwa da sake kam." Ta faɗa tana shigewa ɗakinta da yake yamma da na Hajiya. Malika ko na jin su duk abin da ke faruwa, amma kanta na duƙe ta kasa ɗago kanta. Hajiya ce ta kira sunan ta faɗin, "Malika, ki haƙuri kin ji ko? Hankali za ku saba da ita. Ita ke biyan Masalim." Murmushin yaƙe ta ma Hajiya tana faɗin, "Babu komai." Ta faɗa tana ƙoƙarin mai da hawayenta. Ƙara sun kuya da kai tana tunanin rayuwarta a baya. Ta tabbata da a da ne da kuɗi aka baɗa Salima aka ce ta yi mata abin da ta yi mata. Ba za ta iya ba, ko kusa da ita, wallahi ba za ta iya zuwa ba. Amma gashi na yin rayuwa ya canza da ita, har ana mata duk cin kashin da aka ga dama, amma babu komai. Ta niyyar tuba ga Allah kuma ba za ta koma ga halayyarta ta baya ba. Tashi ta da tattara littattafanta ta koma ɗaki ta kwanta bisa gado tana kuka saboda ta kasa riƙe zuciyarta.
Waje ɗaya tausayin kanta duk ya lulluɓe ta. Sai ta yi kuka ya ishe ta kafin ta miƙe ta faɗa toilet ta ɗauro alwala. Ta zo ta yi sallah azahar. Ba ta son sake fita waje sa'i da Salima ta ƙara wulaƙanta ta. Sheta ta yi zaman ta a ɗaki ta ci gaba da duba littafinta. Har aka yi sallar magariba ba ta fito ba, sai da Ummi ta ji shiru ne ta shigo har ɗakin ta iske ta saman da duma tana duba karatunta. Har ga Allah abun na ma Ummi daɗi, ganin yadda Malika ke mai da hankali wajen koyon ilimin addini. Gefen gado ta zauna tana faɗin, "Daughter, ana ta karatu ne?" Gyaɗa mata kai tana faɗin, "Ya Ummi, sannu da aiki." Amsa mata da kai tana faɗin, "Yayi kyau. In kin gama ki fito falon, yau mu tare mu yi dinner, kin ji ko?" Gyaɗa mata kai ta kafin ta ce, "To Ummi." Tashi ta fice ta barta nan ta ci gaba da karatu. Ko da Malika ta fito babu kowa cikin falon, sai Ummi da ke kwasar kulolin abinci. Tana ganin haka ta isa gare ta da sauri, tana faɗin, "Sannu da aiki, Ummi." Ta faɗa tana ƙoƙarin karɓar kulolin hannunta. Saka mata Ummi ta tana faɗin, "In kin kai wannan, maza ki je ki zauna, kin ga baki da lafiya, kin ji ko?" Murmushi kawai ta tana faɗin, "La wallahi Ummi, na ji sauƙi, baki ma gani ba," ta faɗa tana ƙarasa bisa dining ɗin. Duk yadda Ummi ta so hana Malika, kin hannuwa ta yi. Tare suka jera komai, sai lokacin Salima ta fito daga ɗaki cikin riga da siket. Waya ce a hannu tana latsawa. Kallo ɗaya ta wasu Ummi da Malika, ta ɗauke kai tana taɓa baki. Ummi ce ta sarkin waya. "Sai yanzu kika fito? Na shiga na ga kina wayar ki na fama." A shagwaba Salim ta ce, "Kawai Ummi, ni fa da ya Sadiq ne." Ta faɗa tana zama bisa ɗaya daga cikin kujerun falon. Tana dariya. Kafin Ummi ta magana sai ga Abbi ya yi sallama yana sawo kai falon. Bayan shi kuma Salim ne yana sanye da wata ɗanyar kizna light blue wacce ta ji ɗinkin boda da hularsa zanna buka. Kayan sun matuƙar amsar shi. Fuskar shi babu alamun fara'a ko kaɗan, sai dai bai tamke ta sosai ba. Da gudu Salima ta tafi gare shi ta faɗa mai tana mai sannu da zuwa. Riƙe ta yana tambayar ta yaushe ta dawo. Ta ce ɗazu ba daɗewa. Salim da ke bayan Abbi hankalin shi na bisa waya. Ya ji Salima ta faɗo mai tana faɗin, "Mai girma ACP," ta faɗa tana rungumo sa. Waya sai mai da aljihu ya kama kunnen Salima. Ya murɗa yana faɗin, "Ke ba ki son karatu ko? Ba ki da aiki sai gudowa gida? Allah sa wannan semester a kore ki wallahi." Tana jin haka ta sake shi. Ta yi baya tana diddira kafa sai kuka tana faɗin, "Wallahi ta Allah ba taka ba. Abbi, ka ga ya Salim ko? Wai za a kore ni daga makaranta." Abbi da ke zaune bisa ɗaya daga cikin kujerun falon yake faɗin, "Tunda har shi ya gama ba a kore shi ba, ke ma haka zaki gama insha Allahu." Dariya ta kama Salim, ya ɗan tara yana kallon Salima, yana mata gwalo. Ummi ta ƙaraso wajen su ita da Malika, wacce ke satar kallon Salim. Shi ko ɓangaren ta da take bai kalla ba. Sanda zuwa Ummi ta mu Abbi, kafin Malika ta duka tana gaishe ki. Cike da kulawa Abbi ya kalli tana faɗin, "Malika, ya jiki, ya baƙunta, hope dai babu wata damuwa ko?" Girgiza kai tana faɗin, "Ba komai Abbi." Yace, "To masha Allah, Allah ƙara lafiya, ko me kike buƙata, ki sanar da ummin ki ga tunan, kin ji ko?" Wannan karan ne ta buɗe baki da ce, "Tom Abbi, na gode sosai." Miƙewa Abbi yana tafiya zuwa sam yake ce ma Ummi, "Wai ina Hajiya? Ban ji ɗoriyarta ba." Salima ta yi taraf ta ce, "Hajiya yau fa a dama take, sai faɗa take ma mutane, har da ni yau ban tsira ba." Ƙaramin tsaki Salim ya yana faɗin, "Wa, ai wannan Hajiya ta Abbi ko ba a mata komai ba kullum cikin faɗa take, ita ko gajiya ba ta yi." Abbi ya wuce bai ce komai ba, sai ma murmushi da yake yi. Ummi ta bayan suna masu Salim dariya da faɗin, "Ku shiga hankalinku, wallahi in ta ji ku yau ko sarkin ku bai isa ya ƙwace ku ba." Falon ya rage daga Salima sai Salim da Malika, wacce ke gefe zaune a rakuɓe kanta duke hanyar ɗakin sa ya bi. Salima ta kira shi tana faɗin, "Ya Salim." Barkowa yana faɗin, "Me?" Ya matsa fuska ce tana kallon ɓarin da Malika take tana faɗin, "Ashe kuma Abi ya matsa maka sai ka da wannan watsatsiyar yarinya, gaskiya ba." Kallon da Salim ke watsa mata yasa ta yi shiru da bakinta tana fin shi da kallon mamaki. Ran shi kawai ya ji ya ɓaci da Salima ta ce ma Malika watsatsiya. Ko banza shi ne shaidan Malika, domin shi ya fara sanin ta a budurwa. Ko ba komai zai kare ta saboda martabarta. Fara Malika ya kalla, suka kuwa haɗa idanu. Idan ta cike da ƙwalla har suka zubo. Ta yi saurin sadda kanta ƙasa tana share ƙwalla. Sai ya ji zuciyarsa ba daɗi sam. Haɗa rai yana kallon Salima. Ya ce, "In ji uban wa ya ce miki mata ta watsatsiya ce? Salima, yau yaushe ma kika raina ni haka? Am your mate da zaki tare ni da wannan banzan magana?" Ya faɗa yana kafe ta da fitattun idanuwansa. Turar baki ce tana faɗin, "Daga magana sai TV ya zama tsari?" Ta faɗa tana juya za ta koma ciki. Cike da fushi ya ce, "Salima!" Ya kira ta da ƙarfi. Cak ta tsaya kafin ta waigo tana kallon sa. Hannunsa ya tura cikin aljihun wandonsa yana faɗin, "Maza, go and tell her sorry. Yanzu nan if you kuma," ya faɗa yana ƙura mata ido.
Salima ta yi tsiro tana raba ido, tana ji a ranta wannan ai raini ne. Ganin tana tura mai baki ya sa ya fara takawa zuwa gare ta yana faɗin, "Wallahi in baki ba ta haƙuri ba, sai na ci ubanki yanzu nan, na tattaka ki a wajen nan. Kuma na haɗa ki da Azbi, stupid girl kawai." Wani kunya Salima da takaici kamar ta yi ƙwalla. Jan kafar da ta yi zuwa gaban Malika tana faɗin, "Sorry," kanta gefe ta faɗa. Malika da ke duƙe ta ɗago tana murmushin yaƙi, ta ce, "Ba komai." Ta faɗa tana ji kamar ta rushe da kuka. Wani banzan kallo ya watsa ma Salima yana faɗin, "Get away from here, and this is the last da zaki kalle da ki ci mata zarafi. In kuma baki ji ba, try me and see." Ta faɗa yana kaɗa mata hannu. Kuka ya zo ma Salima. Ta kwasa da gudu zuwa ɗaki tana kuka. Tsaki ja yana faɗin, "Munafukai kawai." Ta faɗa yana juyawa zuwa ɗakinsa. Ransa a matuƙar ɓace. Bayan sa Malika ta bi da kallo tana jin wani iri a ranta. A kwana biyun da suka yi tare, in ta ce ba ta shaƙu da shi ba, to ta yi ƙatuwar ƙarya. Haka kurum take jin sha'awar kallonsa. Sannan muryarsa tana jefa ta cikin wani yanayi wanda ta kasa fassara shi. Tashi ta yi bayansa zuwa ɗaki, sai ta iske shi yana ƙoƙarin tada sallar isha. Ba dai sanya ba ta faɗa ta ɗauro alwala. Ta zo da hanzari ta bayan shi ya ja ta sallah. Suna idarwa ta ce mai za ta biya karatunta. Bai musa mata ba, ta biya shi ko ta babu gardama. Ƙara mata da sura biyu zuwa gobe, tunda ya karatun nata yana sauri sosai. Ummi ta kira shi a waya ta ce su fito falo su dinner. Bai sanar da ita ba illa ficewa da yayi. Yana faɗin, "Ki zo, Ummi na kira." Hijabin ta ɗauka wanda ta zo da shi don ba ta da wani. Ko ta fita dukkan iyalan gidan sun hallara bisa katon teburin cin abinci. Hajiya babba ce kaɗai ba ta a wajen. Yau mai ba ta ra'ayi ci tare da su ne. Don yau kan Hajiya tsiya take ji. Salima na kusa da Ummi, inda Afi ke gefenta sai Salim da ke gefen Salima. Jikinta a sanye ta ƙarasa. Tun kafin ta ja kujera, Ummi ta ce ma Salima, "Gyara ma antinki inda za ta zauna." Wanda kai shi ne na kule ta, dama bata wuce da abin da ya Salim ya mata ba. Shi ko yana cin abincinsa, kar kallon ta ma bai ba. Balle ya lura da tana jin haushinsa. Da ƙyar ta ja mata kujera tana sakin wani siririn tsaki. Zama Malika ta tana ɗan murmushi kaɗan. Ummi da kanta ta yi serving ɗinta tuwon shinkafa ne miyar ugu, wanda ya ji man shanu da naman gan rago. Tun kafin ta fara ta ji miyanta ya tsinke. Cikin son cin tuwon ta ja cokali ta fara ci. Ita kuwa Salima na gefe tana zabga mata harara, wanda da ta ɗago za ta ganta tana mata wani kallo, sai dai ta mai da kanta a ƙasa kawai, idan da suka ciko da hawaye, saboda ita bata saba da wannan rayuwar ba. Salim yana gama cin abinci ya yaki tissue, ya goge baki yana faɗin, "Abbi, gobe ba zan koma bakin aiki na." Abbi yana cin abinci ya ajiye yana faɗin, "Masha Allah, har kun gama mana bakoncin za ku tafi, to Allah ya kai mu." Cin abin da Abbi ya ce ne yasa ya ce, "A'a Abbi, ni kaɗai zan koma, ita tana nan tare da ku." Tsira mai ido Abbi yana faɗin, "Me dalili?" Kai tsaye ce, "To Abbi, nake ga kamar hakan shine daidai." A jiya zuciya Abbi ya ce, "Ko ɗaya, sai dai ka ce kaya kan ka tsara. To dan mai garin in ka tafi ka barta a nan, wajen wa za ka barta?" Wani miyan takaici Salim ya haɗe yana faɗin, "Tare da ku mana, Abbi, ko fa na koma ka san ba zama nake ba, to sai na ga da ta rinƙa zama ita kaɗai, gara na barta a nan, ko banza za su dinga ganin mutane." Murmushinsa na manya a biye kafin ya ce, "Ra'ayinka kenan Salim, amma ba gaske ba ne, duk uzurin da ka bayar ba masu muhimmanci ba ne malam. Ka ɗauki matar ka wuce wajen aiki da ita. Kana da muhalli, ba wai baka da shi ba." Salim ya jagwale yana jin wani takaici kamar ya fasa ihu. Ya buɗe baki zai magana kenan, Abbi ya dakatar da cewa kul, kar ƙara cewa komai, ka ɗauki matar ka ku tafi. Fakat, umarni ne ba shawara ba. Yana gama faɗin haka ya miƙe, ya yaye sama. Malika da ke zaune jikinta duka ya sanyi, ganin yadda Salim ɗin ya yi. A dan aka ci tafi shi ba za ta ba, amma a yanzu ba ta son ya bar ta a nan, saboda shi ne gatan ta duniya da lahira. Kuma ba ta zai bar ta da Salima ba, sai ta zane ta saboda yadda take wurgo mata wani banzan kallo. Ummi ta ce, "Ka ji abin da abin ku ya ce ko?" Bai samu zarafin magana bai ɗaga mata kai. Mai da kallon ta kan Salima tana faɗin, "Dota, kina son ki bi shi?" Ɗagawa ta tana kallon Ummi kafin ta mai da kallon ta kan Salim, wanda ya kafe ta da idanu yana kallon ta cikin wani yanayi na sai ya ji me za ta ce. Ita kuwa wani yanayin ta ji yana shigar ta saboda yadda ya tsare ta da manyan idanuwansa masu ɗauke da wasu zarka. Kanta dukar kafin ta gyaɗa ma Ummi kai. Washe baki ta tana faɗin, "Masha Allah, to tashi ki je ki shirya kayanki, da safe za ku ce ko Salim?" Gyaɗa kai yana miƙewa bai gama tashi ba. Salima ta tura kujeran tana sakin wani wawan tsaki. Ta kama hanyar ɗakin ta tana ƙunƙuni. Dukkansu da kallon suka bi da suna mamaki. Salim ne kaɗai da Malika suka san dalilin ta na yin gaba. Ummi ko ta ɗauka wani abin ne ya ɓata mata rai. A ɗan kaikaice ya bayan Salima da kallo, ransa ya ɓaci da abin da Salima ta yi mishi.
Yanzu ko ba shi ba, ko Malika ba ai ba sa'ar ta bace, kuma al'adance tana matsayin antin da ne, amma saboda ta raina shi, take mai tsaki tunda ni sa'anta ne, bai yunƙurin binta bai kaɗa kai, ya bi hanyar ɗakin sai yana ci ta baki. Malika bata bi bayan shi ba sai ta ce Ummi suka mai da kayan da suka bata zuwa kicin. Ummi ta so ta hana ta Malika wanke-wanke, amma ta ki ce sai ta yi. Hakan ta bar ta suka wanke tare, suna yi suna hira. Ummi na ƙara mata nasiha da haƙuri da rayuwa, da kuma haƙuri da biyayya da mijinta. Sannan Ummi ta roƙe ta alfarma kada bayan sun koma Zamfara ta yada karatunta da ta fara koya. Ta ce za ta sanar da Salim ya sa ta a makarantar Islamiyya na matan aure, wanda zai taimaka mata sosai. To masu sauraro, nan za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, a madadin tashar White Blood Multimedia wadda ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Wide Blood Multimedia ta haɗu, ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.